Al'ummar yankin Kunya da Kaukai da ke ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano na ci gaba da fama da matsalar ambaliyar ruwa. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka ƙara wasu magudanan ruwa da suka haɗe da wani ƙaramin rami a yankin. Mazauna yankin sun bayyana cewa suna fama da wannan matsalar kusan sama da shekaru 10, inda kuwa makon da ya gabata ruwa ya mamaye gidaje da dama, wasu ma sun rushe. Wannan dai ba shine karo na farko ba, a cewar mazauna yankin, ko a baya ma rayuka sun salwanta sakamakon irin wannan ambaliyar.
Eh, akwai channel channel wanda muke da su wanda suke kawo mana ruwa unguwarmu, magudanar ruwa, but kuma an samu wani ciyaman ya zo ya ƙara wasu hanyoyin ruwan domin ya yi gyare-gyaren hanya. Akwai magudanan ruwan da aka ƙaro mana wanda ba ma unguwarmu da suke zuwa ba, suna bi ne su bi wata hanyar su fita wani garin. Amma sakamakon wannan gyare-gyaren da aka yi, dukkan gaba ɗaya an haɗe hanyoyin ruwan zuwa unguwarmu gaba ɗaya, wannan gulbin da muke da shi. To sakamakon wannan ƙaro ruwan da aka yi ya fi ƙarfin mazauninsa, domin da aka ƙaro shi ba a inganta inda ainihin ruwan yake ba, sannan ba a inganta maragarsa da za ta fita ba. Wannan ƙaro shi ɗin da aka yi ya sa ya zo yanzu yana tsallaka. Dama ganuwar da aka yi ta daɗe da faɗuwa. Mun yi kai kokenmu ba sau ɗaya ba sau biyu ba, da ƙyar muka samu aka yi mana kwas biyar. Muka ce bai isa ba. Abin da muka guda ya faru, kwas biyar ɗin da aka yi mana ya tsallaka ruwan gaba ɗaya, ya shigo ya rushe gidajen mutane, ya ci dabbobin mutane da kaji da sauran abubuwa. Inda kuma ruwan yake tafiya, akwai wani tsohon rami da wani tsohon ɗan majalisa ya siya a nan hanyar Ɗanbatta. To sakamakon wannan ambaliyar da ruwan ya, shi ma wurin ya cika, yanzu ya fara cin gonakin mutane. Hanyar da za ta fitar da kai ka tafi Ɗanbatta mu je harkar kasuwancinmu da kuma nome-nomen mu, ita ma yanzu ruwan yana ƙoƙarin ɓallata. A yanzu haka gani da ido da muka je, akwai gonakan da ga su nan amfanin gonan nasu ma yayi, kamar irin su wake da sauran wasu abubuwan, amma ruwa ne a ciki, babu yadda za a yi aje a cira.
Dukkanin abubuwan da za mu riga mu faɗa, a matsayinka na ɗan jarida ka shigo kuma ka ga yanayin yadda mutanenmu da kuma yanayin yadda al'umma suka shiga cikin damuwa da kuma cikin neman ɗauki na gwamnati, tun daga kan gwamnatin jiha zuwa sanata zuwa kan ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar jiha da kuma ciyaman har zuwa kansila da duk wanda yake da iko da dama. Muna buƙatar ya shigo nan unguwar, musamman nan garin Kunya, ya duba yanayin da mutane suke ciki domin ya kawo mana ɗauki ya taimake mu.
Kun kai kimanin kamar tsawon wane lokaci kuna fuskantar wannan matsala ta ambaliyar ruwa?
Eh, so da yake ka san kowace damuna, kusan kowace damuna da akwai irin yanayin da take zuwa. So wannan damunar ta zo mana da wani yanayi wanda kusan duk wanda yake da shekaru makamancin irin na bai taɓa shiga cikin wani critical condition a nan area ba kamar wannan yanayin da muka shiga gaskiya.
Wallahi muna fama da matsalar rashin hanyar ruwa da muke fama da ita yanzu. Idan aka yi ruwa, musamman mu nan ɗin nan, nan inda kake gani na gaba ɗaya ruwa sai ya shafe mu. Rijiyoyi ko ina, gonaki. Don wannan ruwan da aka yi, dabbobi, kaji, yaranmu duk a cikin ruwa. Yanzu yaranmu in ruwa ya tsare su suka tafi makaranta, sai mun fita mun je mun ɗoro su a kafaɗa ƙananu muke shigowa da su.
Kun kai
Idan ba a yi, in kuma muka ga hadari, to haƙuri muke yi, ba ma barin su su tafi makaranta, ko in muka ga hadari, saboda matsala in aka yi ruwa zai tsare musu hanya, ba hanyar zuwa gida.
Kun kai kimanin tsawon wane lokaci kuna fuskantar wannan ƙalubale?
Gaskiya za a iya samun shekara 15 dawowan mu nan, tunda da muna ɗan cikin gari, kuma yanzu daga baya zuwa daga shekara 15 abin da ya yo ƙasa muka dawo nan wajen.
Kenan Tsawon shekara 15 kuna fuskantar wannan ƙalubale na matsalar ambaliyar ruwa na.
Ana fuskantar wannan matsala. Tabbas.
Shin me yake kawo matsalar ambaliyar ruwa?
Muna ganin kamar matsalar rashin wadatattun hanyoyin da ruwa zai wuce da ba mu da su, shi isa.
Wane kira kuke da shi ga mahukunta?
Muna kira ga mahukuntanmu don Allah da su duba mu kamar yadda suke zuwa su yi mana alƙawarurruka lokacin zaɓe, mu fita mu ɓata lokacinmu da rana da ƙishirwa da yunwa, mu je mu ɓata lokaci mu zaɓe su, kuma da bakacin da suka hau za ka samu biyan buƙata, shikenan sun manta da mu. To muna kira don Allah da mu ma su zo su riƙa duba da matsalolinmu, su taimaka mana, su sama mana da hanyoyi da kuma hanyoyin ruwa da za mu samu don mu samu sauƙin matsalar da take damu.
Muna yin noma, Amma a yanzu noman da ake yi, saboda ruwa ya mana barna, yana kawo mana da amfani. Yanzu amfanin namu ma duk wani ruwa ya kwakwantar da shi. Bacin haka, a kullum in dai damuna ta zo, a cikin fargaba muke. Muna cikin fargaba mai tsanani. Ruwa ran nan da aka yi da daddare, da mu da yaranmu duk a firgice muke. Na ranan ma kuma da aka yi ran nan, gaba ɗaya mu duk waje muka yi, ba ma cikin ɗaki, saboda ɗakuna muna nan sai dai ka ji ɗaki ya ce muna nan ka ji an ce katanga, muna nan ka ji an ce katanga, ruwa ya shiga ɗaki. To mun rasa inda za mu.
An taɓa samun asarar rai sanadiyar wannan ambaliya ta ruwa?
Eh, rayuka kai, rayuka an taɓa samu, ba ɗaya ba ba biyu ba, a saboda wannan ambaliyar ta ruwa.
Malam Munfadalu Bukar Kunya shine mai unguwar Sabuwar Unguwa da ke garin Kaukai kuma wakilin mai garin Kaukai, ya ce suna ci gaba da ƙoƙarin ganin hukumomi sun kawo musu ɗauki.
Duba da wannan yanayi da muke ciki na ambaliyar ruwa da muke fuskanta a wannan unguwoyi namu, akwai nan Kaukai Makaɗi, akwai Kaukai Sabuwar Unguwa, akwai kuma a Kaukai Kanawa. To muna fuskantar barazanar ruwa kusan shekaru ba adadi ma dai da suka wuce a baya. To duba da yanayi na ƙoƙarin da hukuma ta yi a baya, tun daga kan gwamnatocin baya kama zuwa yanzu, an yi bakin ƙoƙari wajen ganin an fitar mana da hanyoyin ruwa. To alhamdulillahi, a kwanakin baya ma da ya gabata akwai mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ya zo ya mana wata ganuwa da wata katanga da ta faɗi. To kuma yanzu gurin ya ɗan cike ne, wani guri ya faffaɗi haka, sai mutane ma sun yi ƙoƙari wajen ganin sun buɗe hanyar ruwan. To amma abin ruwan sakamakon yawan da ya yi yawa ya shiga gidajen mutane da makamantansu, wanda ni a wannan da ta faru na ƙarshen nan, shi mai girma dagaci, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira ni da yamma, ko in ce ya kira mu gaba ɗaya da yamma, kuma mun fito mun zo mun duba wannan gurare, ya yi rubuce-rubuce, ya yi ƙorafe-ƙorafe. Sannan kuma bayan nan waye gari ma da sassafe wallahi ya sake fitowa, ya zo ya samu a gaba, muka je duk irin gonaki da hanyoyin ruwa da inda aka samu zaizayar ƙasa da inda aka samu iftila'i, ya jajanta musu, ya kuma tara mutanen unguwa, kowa ya ɗan tattauna batutuwa akan ya rubutu zai tura gaba domin a taimaka a kawo mana agaji, a tallafa mana bisa halin da wannan unguwa tamu take ciki ta wannan barazana da muke fuskanta.
Mun kuma so mu ji ta bakin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, amma hakan ya ci tara. Kazalika mun waiwaya wajen shugaban karamar hukumar ta Minjibir, Honorable Jibrin Lalado Kunya, shi ma hakan ya ci tara. Mun kuma aike masa da gajeren sako, sai dai har kawo lokacin hada wannan rahoton ba mu samu amsa daga gare shi ba. Ga al'ummar kewayen garin Kunya da Kaukai dai, kowane gajimare da ya taso yana nufin sabon fargaba. Sun kuma yi bakin ƙoƙarinsu wajen kare kansu, amma matsalar tafi ƙarfinsu. Yanzu dai suna roƙon gwamnati da ta kawo musu ɗauki cikin gaggawa domin kare rayukan mutane da kuma gidajen da suka rage kafin lokaci ya ƙure. Adam Salis Ahmad, Dala FM Kano.